أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu albarka, a 'yan kwanakin nan za mu ga wata takarda wadda ɗaya daga cikin masu da'awar bin Qur'ani zalla, Masussuka, ya ɗora ta akan fejinsa kuma yake ɗaga ta a hannunsa, wadda yake yin da'awa akan wannan takarda, wadda ba da'awa ce ta gaskiya ba. Ya faɗi maganganu, kuma maganganun sun shiga duniya, da yawan mutane sun ɗauka cewa abubuwan da yake faɗa ɗin gaske ne a kar makalla. Sai dai Bahaushe yana da wata karin magana dama da yake cewa sharri kayan kwalba. Cewa wai ko ƙungiyar Izala ce ta kai shi ƙara, kuma abin da ta kai shi ƙara a kansa shine wai yana zagin su Malam Lawan. Abin da ya faɗa kenan. To da yawan mutane sun ɗauka cewa wannan maganar da ya faɗa ɗin haka abin yake. Har wasu ma suke mamaki, a'a, yanzu ƙungiyar Izala sai ta kai mutumin nan ƙara kawai a cewa yana zagin su Malam Lawan, wanda har a cikin da'awarsa har ya fara leɓa, a'a, to in dai magana suka ba daɗi, ai ku kuka fara sukan su
Har ya fara sa wasu sharuɗa na iska.
Yawwa, to da makasudin wannan zama namu, ƴan uwa masu albarka, shine mu faɗa wa mutane haƙiƙanin abin da ya faru na gaskiya. Abin da ya faru, da akwai wata takarda da lauyoyi suke cewa da ita pre-action notice. Pre-action notice. Kaman wani notice ne, idan mutum yana da ɗabi'a ta dattaku, baya son ya shiga ma'araka ko yaƙi ko faɗa ko shari'a da wani, sai ya rubuta masa takarda, ya yi notifying sa cewa wane, kana yin kaza, kana yin kaza, kana yin kaza gare ni, zan iya yin shari'a da kai a kansa, amma kafin ta kai mu ga shari'a, da Allah ga abubuwan nan a rubuce, ka duba inda yiwuwar gyara suka gyara.
Kamar faɗakarwa.
Wannan ni malam, a abin da na kalli abin kamar mutuntaka ce, kamar girma ne. Amma da yake ka san suna karin maganar cewa idan ka kalli mutumin da yake mutumin kirki ka girmama shi, to zaka mallake shi ne. Idza anta akramtal karima malaktahu, wa idza anta akramtal la'ima tamarrada. Haka suke faɗin cewa idan mutum mutumin banza ne, mai taurin kai ne, wanda bai san mutunci ba, to in ka girmama shi sai ya zaci kaskanci ne isa ka girmama shi, don haka sai maka taurin kai da girman kai.
Ai malam, wato daidai wannan gaba ta ka, ai kamar kare ne. Duk lokacin da kai ƙoƙarin ka kuɓutar da kare, ka girmama shi ko ka tseratar da shi daga wani hadari, sai ya dinga yi maka haushi.
Sai ya kawo ma cizo ma.
Sai ya kawo ma cizo.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi bai taba gane cewa fitar da shi za ka yi ba. Kuma yanzu misali, yanzu in aka ce kadangare ya shigo ɗakin nan, idan ka buɗe ƙofofi ya fita, sai ga yana daɗa shigewa mahalaka, loko.
Maimakon ya fita
Masu kwakwalwar kadangaru haka suke.
Kafin mu shiga cikin mawdu'i, Malam Abdul Malik, na san ya ga takardar.
Na. To.
Ya ga yadda ta dan zazzagaya. Malam, ban san ko kana da wani dan shimfiɗa da zaka yi a farkon bakin nan. Yanzu muna bakin boda. Abin da muke so shine mutane su fahimta farko cewa ba fa a kai Masussuka ƙara kowace kotu ba.
A ba a kai shi ƙara ba.
Ba wata ƙara ko wata takarda da aka kawo masa da sunan kai ƙara, ba a yi ba.
Ba malam, in ƙara
Pre-action notice ake ce masa. Kasa ina ji la'alla ko ba shi da masu mai tafinta
Ko kuma ɗan ƙauye ne.
Ya kara makalla.
Ɗan ƙauye yana da wannan abu.
Yawwa, Pre-action notice ne. Girmama ka aka yi ya kai Masussuka, wai irin nan, wai irin masu mutunci ne suka ce bari su yi ma halin dattaku, su rubuta maka abin da da za su je kotu a kansa za su kai ka, amma kan ta je ga kotu suka ce ga list ɗin abubuwan da kake mana ba daidai ba ne, da Allah a duba su, inda yiwuwar gyarawa a gyara. Mutunta ka suka yi saboda su masu mutunci ne.
Mutunta ka aka.
To Malam Malik, ban san ko kana da wata shimfiɗa da zaka yi akan wannan ba kafin mu shiga cikin matsalolin da aka rubuta mai a takardar. Satar amsa aka bashi ba.
Ƙwarai da gaske.
Eh, ga mic a jikin malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wato abin da zan iya cewa a dangane da wani abin da ya faru, na farko dai takardar, wato yana da wata ɗabi'a wato ta tadlisi, shine ɓoye haƙiƙanin yadda abu yake. Yadda ya ɗauko takardar ya haska me a cikin takardar, kamata ka karanta ta kowa ya ji, sannan kuma ka faɗi fahimtarka. To amma kaga bai karanta takardar ba, kawai ya ɗaga yadda mutane ba za su iya karantawa ba. Kamar yadda ka faɗa, lallai lallai malamai sun taimaka masa, kamar suna son sa da alkhairi ne. Ma'ana abin da kake faɗa wa manyan malamai, malaman musulunci, ka janye.
Ka kula da abin da kake faɗa, wannan zai iya haifar da abu kaza kaza. Saboda haka kamar jan hankalinsa suka yi. Amma bai yi amfani da wannan ba, sai ya amfani da wani usulubi irin nasu. Domin duk ɗan wannan aƙida ɗin zaka gani yana da ƙarya. Galibin abin da suke faɗa babu gaskiya a cikinsa. To saboda haka kamar wannan abin ne ya rinjaye shi yasa ya koma yake wannan magana. Galibi duk wanda zaka ga yayi magana, to ba zai iya karanta ainihin takardar mai ta kunsa ba. Wanda akwai buƙatar lalle lalle a fito da mutane mai ta kunsa, me take nufi. Tunda shi bai karanta ba, ya tadlisi a
To ya fito wannan gaba sosai. To akarmakallah, wannan takarda idan ban manta ba, ƙungiyar Izala reshen jihar Katsina, ba ta ƙasa ba. Dan na ga a shafin nasa an ɗauko hoton shugaba Balalau an saka, an ɗauko hoton Sheikh Kabiru Gombe an saka, an ɗauko hoton Malam Abdulwahab an saka a matsayin su ne suka ko suka kawo mai takarda. Ba na jin wannan yana da wata kima da za a kai ga matakin da za a ce Izala a matakin ƙasa ce za ta ɗauki action a kansa. Wannan ta sa jihar da ike a cikinta, jihar Katsina, tun da ɗanta ne, sai Izala a matakin wannan jiha ta hannun lauyoyinta sai suka rubuta masa pre-action notice. Izala ta kira lauyoyinta, Izala ta Katsina ta ce ke lauyoyi na ku zo. Masussuka yana mana kaza, yana wa sunna kaza, yana wa sunna kaza, yana wa addinin musulunci barna iri kaza, ku rubuta masa su. Aka rubuta, da aka rubuta sai aka ce to a kai masa ya duba. Inda yiwuwar gyara ya gyara. Malam, abu na farko da suka fara rubuta masa shine yadda yake furta kalmomi na aibatawa da zagi ga littattafan da dukkanin musulmi ya yi imani da su. Musulmin nan ko ɗan ɗariƙa ne, musulmin nan ahlus sunna ne, ya san wane ne al-Imam al-Bukhari, ya san Sahih al-Bukhari. Ya san wane ne al-Imam Muslim, ya san Sahih Muslim. Ya san wane ne Imam Malik, ya san Muwatta da sauran littattafan hadisi. Duk musulmi aka ce da shi hadisi, ya san menene hadisi. Amma malam zai ɗauki Bukhari ko Muslim sai ya ce da shi littafin 'yan ta'adda. Ya ambaci Bukhari ko Muslim ya jingina masa wannan lafazi. Akar makallahu, da yawa daga cikin ababen da muke riƙatar su a matsayin ababen ibada, sallolinmu, azumummukanmu da sauran hukunce-hukunce da suka da alaƙa da addininmu, tafasil nasu da suka ba Qur'ani a dunkule, tafsilin su yana cikin hadisan Annabi. Wannan littattafan da wani zai kalle su ya ce da su littafin 'yan ta'adda, littattafai ne na jagororinmu, kuma mun yi imani da cewa maganganun annabinmu ne a ciki.
To, wato abin Eh, ita ne nukutar farko.
Wani ita ce nukutar farko.
To, a wannan nukura din, malam, littafin da ya shekara sama da 1000, 1000 fa ba wasa ba ne, malam.
Gaskiya.
1000, yanzu muna shekara 1448. To kama ɗauke yan kan littafin da ya fi shekara 1000, magabatanmu suna addini da shi. Kuma babu wani wanda ya fito da wannan da'awar yan shuhura har ya kai ga iya kai wannan littattafan ƙasa. Duk lokacin da wani ya leƙo suka ga wannan littattafan, to malaman wannan zamanin za su kawar da shi da hujja da dalili. Ba za ka taɓa jin ɗuriyarsa ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa baka taɓa jin ɗuriyar wani ba. To yanzu malam, ka kalli Muslim, Bukhari, Muwadda Imamu Malik, waɗannan littattafan waɗanda waɗannan mutanen su aikin su kawai tattara maganganun manzon Allah su Bisa ga ilimi da kuma haddasana an wane an wane har zuwa wannan.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk duniya aka yadda da wannan littattafan. Amma kawai lokaci ɗaya ka zo a daidai wannan lokacin ka zo ka ɗauko wata da'awa wacce da'awar kusan 1980 wani abu, wani ya fito mai tatsine yana irin wannan da'awar taka da irin wannan salon naka, ga abin da ya haifar. To wannan shine abin da malaman nan fa suka gane wa al'umma cewa wannan abin akwai haɗari.
Ma'ana akan makalla, a sukar da ike ga wa'annan littafan na hadisai, suka ne ga addini.
Kai tsaye.
Ba tare da la'akari da cewa wannan dan Izala ba ne, wannan dan dariƙa ba ne. A'a, duk wanda ya san da yake da alaka da hadisan manzon Allah.
Addinin kai tsaye
Wani in ka ce mai hadisai ma, wani la'alla ba zai iya fahimta abin sosai ba. Duk wanda yake da alaka da fiqhu, Yanzu da zaka ɗauki irin su Halul Masail da aka ɗan warware wasu matsaloli na Ahalari ma, kaga a gidan ƙasa. To sai kaga mas'ala kaza da aka faɗa, sai ka ji ashe daga hadisai aka ciro su.
To ai aka maka lawo, ban kai ka da nisa ba. Ai shi Masussuka da ya ɗauko kan hadisan, ai littattafan fiqh ma ya ƙaryata su.
Yawwa.
Yawwa, saboda haka duk wani littafi da ka sani an rubuta shi da sunan musulunci Ya ƙaryata shi.
Ya ƙaryata shi. To wannan gaban nake son al'umma su fahimta.
Yawwa.
Wato ita Izala da ta kai masa ita wannan takarda, ta wakilci kowa ne, maimakon a ce ku zo mu gangami, sai ta ce a madadin kowa bari mu rubuta takarda mu ce wa Masussuka sukar hadisai da kake yi ba daidai ba ne, zai iya haifar da fitina cikin al'umma.
Yawwa.
Sai ta miƙa masa takarda. Alal Malik, wannan ita ce nukuda ta farko ta sukar hadisai. Kana da tsokaci akan ta?
To, ɗan lokacin da zan yi
Ga mic din a nan, baka magana ba ta fita ba.
Ɗan lokacin da zan yi, malam, bai wuce abu guda ɗaya ba.
Na.
Wato kamar yadda aka ce kowa yana da hurriya na ya bauta wa Allah, ya yi addininsa wanda yake ganin ya fi dacewa gare shi a wannan ƙasa tamu. To shine malamai suka ga cewa a maimakon wannan cin garaɓasar wannan tsari da constitution ya ba da dama, to muna da dama bauta wa Allah a bisa Qur'ani da hadisi, hadisan ma irin su Bukhari da Muslim. To kai Masussuka da ka zo, babu ruwanka da hadisanmu da Bukhari da Muslim ɗinmu. Idan kana da magana ta ilimi akai, babu wanda yake ja, ko a menene ka fito kai magana akai.
Na ke.
Yawwa, wannan shine na ƙari, domin wasu magabata ma da yawa ai sun yi ai. Kuma mutanen ƙwarai wanda da aka haska musu suka dawo. Saboda haka amma cin mutuncinsu da kafirta su da rusa su da cewa ma ba a yi su ba, ko cewa su asalin su ba ta'addanci suke koyawa ba musulunci ba. To wannan abin aka so a nuna masa cewa ba daidai ba ne. Kamar ka toshe wannan constitution da ya ba mu dama cewa mu bauta wa Allah, kowa ya addinin sa irin wanda ya gaze. To wannan shine kadai abin da nake so in dan haska, wanda kaga ya toshe mana wannan dama din.
Masha Allah. Akramakallahu, gaba ta biyu.
To.
Zan yi ta a dunkule ne gaba ɗaya. Shine nusarwar da wannan takarda ta yi zuwa gare shi akan cewa ɗabi'arsa ta zagin malamai ita ma ba daidai ba ce. Kamar yadda ka faɗa, naƙadi ba kuskure ba ne.
Ko ɗaya.
Hadisi kaza ga naƙadi na akansa ta fuskar sanadi ko ta fuskar matani. Kai kawo abu na ilimi, ka iya wannan kuma a baka amsa daidai da wannan.
Kenan sai a
To amma akar makalla abin da yake yi shine sai ya ambaci sunan malami, sai ya ƙirƙiri sunan banza.
Sai ya sa masa.
Wanda a da'awar da yake ta shi mabiyin Ƙur'ani ne. Shin Alƙur'ani bai magana akan jifan wasu da sunaye marasa kyau ba?
Sosai kuwa.
A matsayinka na mai da'awar bin Ƙur'ani.
To aka maka lawo.
Wannan gabar ita ce gaba ta biyu. Akar makallahu.
Aka maka lawo.
Na'am.
Da ka faɗa haka, kai ka zata bin Qur'ani yake?
A ai ilzam.
A tambaya ka ne kai ma.
Baya bi.
Tambaya ne.
A baya bi.
To in ka san baya bi, ai bi kawai da
A za ka yi mutum ilzami da abin da ya imani da shi.
To gaskiya To gaskiya abin da zan faɗa a nan wajen, malam, ni a tabbas ina Masussuka ya so ne ya ruguza addini gaba ɗaya.
Da da'awarsa, harshen sa. Manhajin nasu dama abin da yake
Babun Alƙur'ani yake ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce afa kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa anfusuhum fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulu, shine wa hasibu alla takuna fitnatun. Duk lokacin da manzo ya zo musu da abin da bai yi son zuciyarsu ba,
Saba da son zuciyarsu.
sai su kashe manzannin nasu.
Fariƙan.
Lokacin da Allah subhanahu wataala yake tambayar su, akwai wata aya kuma da yake cewa qul falima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuke kashe annabawan Allah in kun kasance masu gaskiya? To annabawan da suka zo musu fa da littafin, sai suka kashe annabawan, sai kuma suka zo suka ce muna riƙo da littafin da Allah wannan dan Allah To Wannan shine abin da musu suka yi.
Tufka da warwara kenan. Sun tufka suka warware.
Ya ƙaryata maganganun manzon Allah, sannan kuma manzon Allah da ya zo mana da Alƙur'anin sai ya ce
Ya yi da Qur'anin, amma kuma
sai ya yarda da Qur'anin, amma bai yarda da manzon Allah ba. To kaga ai wannan bai ma yarda da Qur'anin ba. To wannan shi to saboda haka gabarka da kake cewa wannan tanabuz bil alqab, Ai Allah ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Kada ku dinga jifan juna bil alqab da irin wannan. Allah ya ce bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wannan al'adar masussuka ce. Ya sawa wani ya ce kaza kaza.
Kuma ga hukuncinsa a Qur'ani.
Ga hukuncinsa a Alƙur'ani. To amma ni abin da yasa ban yi mamaki ba da ya ɗauki wannan al'adar ya shura wannan ayar, abu ɗaya ne. Ya yi koyi ne da kafiran farko, haka suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta wace fuska?
Suka dinga cewa manzon Allah muzammam.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Suka ce muzammamun abaina wa dinuhu qalaina. Suka sa wa manzon Allah wannan suna. Suke gaya wa manzon Allah, kaga tana ashe kenan idan kaga iri irin su masu bin ƙarya, masu da'awar Qur'ani ta ƙarya, sun ɗauko wannan manhajin.
masu da'awar
To ai dama ai abin da na baya suka yi, haka na gaba za su
Suna cewa inda akuyar gaba ta sha ruwa, ta baya ma ta zo ita ma.
Yawa, shi yasa Allah subhanahu wata'ala da yake gaya mana irin kamanceceniyar su ya ce tashabahat qulubuhum. Zukatansu sun yi kama da juna. A can wata aya yake cewa atawasau bihi. Shin wannan abin da suke yi wasici suka yi? Na baya ne suka yi wa'annan wasici cewa idan kun zo don ku ƙaryata musulunci kuma ku yi irin nasu? Sai Allah ya ce a'a, ba wasici suka yi ba. Kamar Allah zai gaya ma dalili, sai ya ce balhum qaumun tagun, mutane ne marasa kirki.
Gaskiya ne, Sheikh.
Wannan shi.
Allah ya saka da alkhairi. Malam Malik, wannan gaba ka je da Malam Ikoro bayani akan ta cewa wannan su masussuka da'awar da suke fata bin Qur'ani ma ta da'awa ta ƙarya da suke yi. To kaga aikin su kuma ina ƙara saba wa Qur'anin aikace. Ta yadda gashi Malam ya gaya mana yanzu Qur'ani ya hana yin jifa da laƙabi mummuna ga wani. Wanda shi wannan bawan Allah daga cikin tadarsa akwai wannan, har alfahari yake da haka. Kaga a ma'ana zaka iya cewa yana alfahari da saba wa Qur'ani.
Yana alfahari ƙwarai.
Yana yin alfahari da saba wa Alqur'ani. To wannan gabar ta alfaharinsa ga saba wa Qur'ani ta hanyar jifan malamai da magabata da miyagun sunaye da miyagun laƙuba tana cikin nukulodin da aka bayar a wannan takarda da aka bashi a matsayin ya kiyaye su, ya gyara su. Me tsokacinka akan wannan gabar?
Shi ma ɗin da ya a taƙaice malam, wato Masussuka bai zo da ilimi ba. Abin da yake yi na ƙaryatawa, wannan ba ilimi ba ne. Idan aka ce an kawo abu, to ba ƙaryata shi za ka yi ba. Za ka ƙalubalance shi ne da dalili.
Shi abin
Shi gundarin abin za ka ƙalubalance shi ne da dalili. Ta inda za a samu mazaje su fito, tunda kai namiji ne, sai su fito su ce wannan abin da ka faɗa ba haka ba ne, kaza ne. Kaga sai a dinga musaya ta ilimi, ta dalili.
Eh, gaskiya ne.
To kaga amma shi kullum abin da yake cewa dan kufrul iba ne, abu yaƙi.
Kai da Kai da ka zo da karatun sai ya jefe ka da mummunan suna.
Ma'ana yaƙi. Ta inda ba yadda bai zo da ilimi, me zaka ce masa?
Sai amma tashi daga karatu a dawo jifan.
Tunda ba ilimi ya zo da shi ba, me zaka ce masa? Yanzu waɗancan da Allah ta'ala ya ce kada ku riƙa zagin wanda suke kiran wani Allah min dunillahi fa yasubullah adwan bighairi ilm. To kaga yanzu idan ka zo ka zagi mutum, ai ka gama kai shi makura, ba ilimi ka shi kuma ilimi ne da shi, ba zagi ya iya ba. To me zai iya ce maka? So Masussuka malam baya zuwa da ilimi.
Ma'ana babu kuskure a wannan gaba ta biyu.
Kwarai kuwa.
Kuma na san al'umma masu sauraron mu za su kasance tare da mu cewa nukuɗacin ta farko da muka gabatar ta zagin su Bukhari da Muslim da littattafan musulunci da yake kuskure.
Babu ko guda ɗaya. Amma yanzu Kwarai da gaske.
Kuma al'umma za su ƙara yadda da mu cewa wannan gaba ta biyu ta jifan magabata da kuma malamai da mugayen alƙab shi ma kuskure ne, ba daidai ba ne, wanda kowanne a cikin su akwai haƙƙi cikakke na aka maka shi kota a kansa.
Kwarai da gaske.
Amma ba a yi ba.
Ba a yi ba. Aka ja hankalinsa.
Sai aka bi ta hanyar dattaku.
Sosai.
Aka ce ga takarda malam, ka kaza ka duba kana yi ka gyara, ba daidai ba ne, ka gina.
Da girmamawa. Ka janye kaza. Kuma Malam Anas, idan ya zo da magana ta ilimi ba mai shakka.
Malam, in mutum mai kirki ne Ya kamata ya gane an mutunta lamarinsa.
Sosai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Inda ya zo da magana ta ilimi, ba malamin da zai jayayya kansa.
Gaskiya ne.
Kawai zuwa zai bincike, yawwa.
Sai dai a tattauna Kadayoyin.
To amma kaga duk maganarsa ba za ka iya kalubalantar ta ba.
Inda ya zo da magana ta ilimi. Aka ɗauka Allah wanda ya zo da magana ta ilimi kaga yana jifa bil alqab.
Ba zai ba.
Ai ba lokacin yin jifa bil Saboda hujjoji Yanzu misali, me laifin Imam Bukhari?
Hujjan ma ta yi yawa ne. Ba ka da lokacin wayannan ababa. Allah ya bashi da lafiya.
Me laifin Imam Muslim?
Babu ko alama.
Ne sunan Imam Malik? Duk abin da bayan Allah nan suka yi ko tattara hadisai suka yi na manzon Allah.
Ba wai kirkirar hadisai ba.
Ba kirkira suka yi ba.
Kowane hadisi ya zo da dalilin.
Tattara shi suka yi. Sama da shekara 1000 malamai suke bin littattafan nan, suke bi, suke bi, suke bi. Ba wanda ya taba gaya musu ya zo ya ce waɗannan 'yan kaza kaza ne. Ka kalle su ka ce 'yan ta'adda ne, ka ce musu mutanen banza, ka zage su, ka ci mutuncin, ba malaman da suka yi musu haka.
Akramakallah.
Idan malami zai ɗauki hadisi a Bukhari zai naƙadinsa, sanadin yake bi, ya ce nan wajen Bukhari ya kawo wane ɗan wane, kaza ne, kaza ne. Ilimi kenan.
Akramakallah.
Ka dawo ilimi ai. Wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi. A ƙarƙashin wannan gabar, kusan nukuda ta uku tana da alaƙoƙi da wannan ta uku da za mu faɗa. Shine wannan salon aƙidarsa da da'awarsa yana da alaƙa mai ƙarfi da salon da'awar Marwa Mai Tatsine ta hanyar takala da kuma sanya kalmomi na tsana tsakanin al'umma, ta yadda idan aka ci gaba da biye masa a kansu, jiya ya zagi Bukhari, yau ya zagi Muslim, gobe ya zagi hadisi kaza, al'umma akwai gabar da za su iya zuwa su motsa.
Haka ne, haka ne.
Idan aka motsa a wannan yanayin, ko ya zagi malam wane ya sa mai lakabin suna kaza, ɗalibansa su motsa, shi ma nasa sai ba su yadda ba za su motsa, to wannan zai sa a yi arangama. 1980s an haɗu da Mai Tatsine kan irin wannan.
Shi ma
Haka da sauran wasu ƙungiyoyin su ma duka irin wannan salon takalar wani. Takala, ma'anar takala shine sauka daga gwadaban ilimi ko naƙadi na karatu, ka koma afkawa cikin shaksiyar wani, ka zage shi, ka aibata shi. Yana da alaka da da'awar wannan bawan Allah. An rubuta masa wannan magana a cikin takarda, duk da cewa shi musamman shi yana daga cikin abin da yake kawo a matsayin shubaha, ai ni ma suna zagi na su ce min dan tatsi, yana ambaton wannan a matsayin zagi, alhali akwai ɗaya daga cikin abokan da'awarsa ɗan Katsina, dokta ne, menene, Malam Mustapha, ya fito yayi da'awa ƙarara, ya ce duk mai aƙidar Alƙur'ani a ƙasar nan, ya ce to almajirin Mai Tatsine ne.
Ya faɗa. Shi yasa nan
Wanda har yayi da'awar cewa ba za su yafe haƙƙin Mai Tatsine ba.
Haka ne, sai sun bi kadin haƙƙi mai.
Za su bi kadin haƙƙin Mai Tatsina, an zalunce su.
zalunce Haka ne, gaskiya ne.
Wannan kaga da'awa ce daga cikin gida, wa shahida shahidun min ahliha. Saboda haka yau idan wani wanda ba ku ba daga gefe sai ce da ku 'yan tatsi ne, ya faɗa muku ne bisa shi da ɗanku, wanda in a kwalin ilimi ne ma yana gaba da Masussuka, shi dakta ne. Masussuka ku ni ban ma san qualification ɗinsa ba. Wannan duk da mu ba ma mu da abun nan, amma mafi muhimmanci shine, malam, menene fahimtar ka dangane da takardar da aka rubuta wa shi malam Masussuka akan cewa wannan da'awar da yake yi za ta iya ƙulla alaƙa da salon abin da ya faru lokacin Mai Tatsine na tashin hankali, idan muka kalle shi ta fuska guda uku?
A karmakalla.
Fuskar farko, a makalla, aibata hadisai da littafin musulunci za ta iya haifar da fitina cikin ƙasa. Zagin malamai magabata da na yanzu da aibata su zai iya tunzura mabiya, bala'i da rigingimu su afku, wanda wannan shine abin da ya faru lokacin Mai Tatsine.
To a karmakalla.
Wannan nukutar na sai ta ma ta fito fili.
Ta fito fili.
Kuma ba na jin wani mai hankali mai adalci zai ce eh ba daidai ba ne ba.
Eh, aka karmakalla.
Na'am.
Wannan nukudar ba na so ka ce alaka.
To.
Ka ce ita ce kwabo da kwabo.
Ta Masussuka.
Eh, in ka ce alaka ko kamar zaka dan kawo waje ta shago.
Ma'ana daban-daban.
Wannan da'awar ita ce kwabo da kwabo ta Mai Tatsine.
Wace da'awa?
Wannan ta Masussuka ɗin nan.
To.
Dalili na shi ne. Babu inda za ka raba ta da shi. Na farko kenan. Dalili na biyu, a cikin yaransa sai suka yi makuwa, ba su yi dajiya ba tunda sun taho da da'awan ne. Wannan mutumin da ka faɗa ɗazu, ai fitowa ya yi ƙarara yake magana da cewa an zalunci Eh, an zalunci Marwa Mai Tatsine.
Mustapha Katsina. Alkashinawi.
Kaga sun zo ne su jaddada wannan da'awar. Kuma dama idan ka duba tarihi na gwagwarmaya na musulunci da kuma firak, za ka ga ai wasu da'awoyin da aka binne su suna kuma numfashi su dawo Da sababbin riguna.
da sababbin riguna. Gaskiya ne.
To wannan da'awar Mai Tatsine ce. Amma zan gaya maka, ita wannan ma bata zo da wani sabuwar riga ba. Saboda yanzu na ce maka Abin da Mai Tatsine ya yi, menene wanda shi Masussuka ya canja a na Mai Tatsine?
Sai ziyada ma.
Ka gani?
Mai Tatsine wa ziyada.
Ka gani? Saboda haka ba za ka ce ko shi ya yadda da wani abu. Mai Tatsine kawai ya ce Qur'ani kawai zalla za a bi, shi ma Masussuka ya ce Qur'ani zalla, shikenan.
Kawai da shi Mai Tatsine ya ce babu su maballi.
Saboda san makal Kawai abu ɗaya ne zaka ce, ka gane ko?
Allah ta tsine.
Yanzu Masussuka
Shi kuma kaga motocin sa yake hawa.
Eh, yanzu kawai yanzu zaka ce Masussuka yanzu bai fara ɗaukan makami ba, sai na gaya maka to ai ba a zo wajen ba ne. Saboda shi Mai Tatsine ai shi ma farko da ya fara zuwa sai da ya fara tara ɗalibai.
Ba a zaci da makaman ba sai da ta kama.
Sai da ta kama ya ga yayi ƙarfi a Kano, sai ya ga to zai iya fitowa ya jihadi.
Na gane.
To da ya fara fitowa kuma aka zo aka murƙushe shi.
Na gane.
To wannan shine. Saboda haka shi ma wannan Masussuka ɗin da yake gani, za ga yana wani lumbu-lumbu, mu yan zaman lafiya ne.
Ya tafi gurin ɗariƙa, eh, waye.
Ƙarya kake. Waye zai zo da wai maganar zaman lafiya, ka rushe hadisan manzon Allah gaba ɗaya ka ce zaman lafiya?
Ba maganar zaman lafiya.
Ka rushe addinin mu ka ce zaman lafiya? Wani zaman lafiya za ka buga zo da shi?
Neme shi ba.
Ai baka neme shi ba.
Sheikh
Ai wanda ya zo da zaman lafiya wallahi su ne hadisan manzon Allah.
Malam Malik, ka ji jawabin da Malam ya gabatar akan wannan lokutar.
Allah ya
Dan kalmomin ka zaka bamu sai mu shiga gaban mu ta ƙarshe insha Allah.
To abin da zan iya cewa shine shi Masussuka ya ji tsoron Allah. Sannan su kuma abokan zaman mu sufaye, Yawwa, maƙotan mu, yana yin ƙoƙarin wajen jan hankalinsu da duk wata hila da dabara, kamar yana ganin yana tare da su, amma walaisa ma'ahu, shi baya tare da su.
Maƙotan mu kenan.
Abin da yake rushewa to gaba ɗaya tushen su baki ɗaya ya jijjigo ya cire shi gaba ɗaya. Saboda haka duk abin da yake ba su na goron gayyata, ya kamata su fahimci cewa ba abokin tafiyar su ba ne. Domin na kula wannan mukada'ar da yake duka yana yi ne don ya jawo hankalinsu su Taya shi, in ya so in an gama kuma daga baya ya murƙushe su.
su zo su taya shi faɗa.
Wanda wannan kaga Allah ba zai yarda da wannan ba dama aslan. Amma dai muna jan hankalinsu ne.
Allah ya sa su gane.
Yawwa, akan su fahimci cewa ga inda makidar take.
To akar maka Allah, ƙarƙashin wannan gabar da ka faɗa sai ta zama ita ce gaban mu ta ƙarshe. Akwai a cikin jawabansa ko waninsa akwai wani da naga ya fito cikin masu samtin Qur'ani zalla. Yana maganan cewa za su haɗa kai da su da Kiristoci da 'yan ɗariƙu, ana biya su Jawahirul Ma'ani, ana yin kaza, ana yin kaza, su ma ana biya musu ba daidai ba. To a nan gurin akwai gabar da nake son, ban san me hikima kawo Kiristoci ba ma cikin abu. Su 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a, Masussuka yana da maganganu da ya faɗa akan Shehu Tijjani.
Sosai.
Yana da maganganu munana da ya faɗa akan Salatul Fati.
Sosai.
Ya ce Salatul Fati ma gaba ɗaya ba addinin Musulunci ba ce. Ina da bidiyon yana nan.
Sosai, su ma sun gan shi. Ai abu ne
So idan ka ce ai wannan kalmomin da ake faɗa musu ko kuma sukar wani abu da ake gani nasu mummuna shine abin da za a auna shi a matsayin zagi, to ai kai ma kai.
Kai ma kai.
Haka yayi wa 'yan Shi'a.
Yayi sosai ƙwarai.
Wanda 'yan Shi'a Ƙarshe abin ma da suke da'awa, malam sai da je ce ma gaba ɗaya wani kashe Sayyidina Hussein
Su rushe su ma yi gaba ɗaya. Babu shi ma. Eh, ba ma ai Hussein ba ma.
Ya ce a Ya ce haɗin faɗa ne.
Ya ce ba ma a yi shi Aslan ma. To kuma ku ce wannan za ku haɗa kai.
To aka maka Allah, wannan gabar muhimmiya ce gaskiya. Ya kamata ka dan
Hatta haɗin kai da Kiristocin ma.
Ya ike.
Ko Qur'ani ya bada dama a haɗa kai da Kiristoci?
Akan abu guda Abu na farko shine, abu na farko aka maka Allah, ka ji shi da kyau.
Ina jin ka.
Abu na farko shine dabarar da Masussuka ike yi ta ƙoƙarin ya zai kai wa 'yan ɗariƙa ziyara, ya zai a cikin kalmominsa ya faɗi wata alaƙa cewa malaman ɗariƙa malamanmu ne, ba za mu yadda a dinga taɓa su Jawahirul Ma'ani ba. Shin da gaske mutanensa ne? Sannan me alaƙarsa da Kiristoci a matsayinsa na mai da'awar shi musulmi ne mai bin Ƙur'ani, shi ɗan zaman lafiya ne? Amma fa a musulun a cikin Ƙur'ani na san ya karanta ayoyin yaƙi da na jihadi da na kaza da na kaza, da su ake wannan al'amarin. Shin shi yana ɗabbaka irin wannan ko ita ma an mata ritaya?
Ayoyin bai gamsu da su.
Yawwa, to wannan su ne gaba.
Farko abin da zan faɗa, idan muka yi adalci ga 'yan ɗariku, za mu ga akwai wasu suna da hankali kuma sun hango zurfin inda Masussuka yake so ya jefa su, kuma sun gama alamun ya fara jefa su ɗin.
Ya fara musu da
Saboda lokacin da Masussuka ya zo, bai taɓa ɗaukan wani ahalus sunna wanda ya faɗi ya san sunnan manzon Allah wai ya jawo shi cikinsa ba.
ya mai ritaya Sallallahu
Ba zai ɗauka a nan ba.
Ha, babu.
Amma 'yan ɗariƙo sun fahimci cewa a cikinsu yake ɗiba. Sannan kuma inda za su yi hankali, Abin da ya zo da farkon da'awarsa, ai zagin Shehu Tijjani yayi, ai zagin aƙidar tasu yayi. Sannan kuma abu na biyu, abu na uku, idan ka ɗauki adadin littattafan da Masussuka yake ƙaryatawa, idan yana da adadin littattafai da ya ƙaryata namu misali guda 1000, to su na 'yan ɗariƙa 2000 ne. Ma'ana da namun 1000 da muka yadda da su, muka yi tarayya da yadda da su, to da kuma nasu Su wanda mu wanda su kaɗai ya shafa duk ya ƙaryata su.
1000.
Ya baje.
Da saboda haka idan da hankali da tunani za ga cewa to ai wannan ba ma Ahlus Sunna zai wa barna ba, mu zai fi wa barna, mu zai fi wa barna. To shi yasa akwai wani dan daga cikin su ya faɗa yake cewa ku aqidar taku da a sati ɗaya ma za mu jijjige ta.
Gaskiya ne.
Ka gane wani wani abin nan
Na gane.
Ma'ana zai musu saurin rushewa kenan.
ya ce aqidar taku wanda ya ce zai jawo mare na Yace to ka gane, to ya ce aqidar taku, to kaga sun san cewa idan ku yan ɗariƙun ne nan da nan za a rarrabe.
Salamu alaikum.
Za su baje ku su gama.
Ma'ana waɗanda suke ganin cewa da dalili da ilimi ba za su iya rushe su ba, su ne Ahlus sunna.
Na gane.
Yau inda a ce yan ɗariƙu suna da hankali da tunani, za su ga cewa lalle wannan aƙidar da Masussuka ya zo da ita wajibi ne a tashi tsayin daka a yaƙe ta, A taka mata burki, saboda
A taka mata burki. Allah ya saka
da ilimi.
ƙaryatawa ne da magabatansu, ƙaryatawa ne da magabatanmu, sannan kuma ƙaryatawa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kenan.
Sannan kuma alaƙarsa da Kirista, alaƙarsa da Kirista, malam, wannan a bayyane yake.
Neman collaboration da yake da su nan.
Dama idan Masussuka bai alaƙa da Kirista ba, to da suwa zai alaƙa? Shi yasa yanzu idan ka tambaye ni Masussuka suwaye abokanansa na farko waɗanda ya fi jansa a jiki, zan ce maka na farko Masussuka abokanansa na farko wanda yake alaƙa da su su ne Kirista. Sannan sai ka zo 'yan Shi'a, 'yan bidi'a da abin nan.
Kaga sun fito suna ta
Amma tun da kake ka taɓa jin Masussuka ya soki Kirista? To a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala cewa yi laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Su waye suka faɗi wannan?
Kiristoci.
Kiristoci ne ko?
Wanda shi kuma ya fito shi bai ma yadda ma a ce musu arna ba.
To kaga
Allah ya ce laqad kafara.
To kaga, to saboda haka shi alakarsa da Kirista, sai ni na fi zargi Na fi tunanin malam kwangilar ta tasa akwai ta biyo ta hanyar Kirista.
Nuna fununu kenan. Sosai ai.
Na gane.
Akwai
Wannan gaba ta fito. Yanzu daga cikin jawaban ka mun fahimci cewa ƙoƙarin sa na neman alaka da su yaudara ce.
Ya yaudara ce, yaudara ce.
Amma kalmomin da yake faɗa a hakika yana da ayyuka a da suke cewa ƙarya yake.
A suna yana da ga sunan ma a rikodin ma ana ta sawa.
Kawai dai wato kamar dabara ne. Allah ya saka da alheri.
Amma duk su su faɗa.
Malam Malik, Wannan gabar dai ban san me zaka iya ɗaure mana da ita ba.
To abinda zan iya cewa kamar abinda na faɗa ɗazu ne, a gashi akwai a hannu. Abinda zan iya cewa kamar wanda na faɗa ɗazu ne. Kuma na ji yanzu dan uwa Malam Kakisu ya ambata zuwa gare shi. Wallahi bana da tsammanin cewa Masussuka zai ja Ahlus sunna ko guda ɗaya.
Ah, ko
In dai Ahlus sunna ne mai sunan sunna, domin suka ba zai iya jansa ba. Kuma bai taɓa ja ba. Amma Masussuka yanzu yana da mutane tabbas. A ina ya same su? A wancan ɓangaren ya samu. To kenan ya kamata su sani roro yake musu. Abinda muka kwasa, sunna ta kwasa, sauran da ta bari, gyauran da ta bari, shi kuma sai kwashe su.
Na'am, Allah ya saka.
To saboda haka akwai buƙatar su ƙara jan su ja ta zogen su, su ƙara ɗau ɗamara da kyau, su cire son duniya, su kalli Allah, su fifita Allah da manzansa. Domin mu mun haɗu da su ta wasu ɓangarori, mun rabu ta wasu ɓangarori, shi kuma ba su haɗu ko ta guri ɗaya ba.
Gaskiya ne wannan.
Ko ta guri ɗaya ba inda suka haɗu.
Allah ya saka da alkhairi shek. Kafin Malam Kaki su ya mana jawaban ƙarshe, alhamdulillah, Allah ya saka wa malaman nan da alkhairi. Mun ji jawabai takaitattu daga gurin su. Jawaban suna da faɗi gaskiya, amma saboda yanayin lokaci dole mu takaita. A ƙarshe dai abin da muke son yan wasu fahimta shine da'awar da ake ta cewa an kai Masussuka ƙara ba gaskiya ba ne.
Yawwa.
Mun ji wannan jawaban. Pre-action notice ne aka kai masa. A irin salon abin da masu girma, mutane da suke masu daraja da kima suke yi ga waɗansu kafin su ɗauki mataki a kansu. Aka ka masa notice kuma aka bashi satar amsa a ciki cewa kana mana kaza, kana mana kaza, ya kamata ka duba ka gyara ka daina, in ba haka ba za mu je mataki gaba a kanka. Wannan shine abin da yake a ciki. Na biyu, mun ji cewa ba ƙungiyar Izala ce ta ƙasa ta kai shi ƙara ba. A ƙungiyar Izala ce ta jihar Katsina, wanda mun san a kwanaki ma ta nemi zama da shi.
Ta nemi zama.
Ta nemi muƙabala, shi ya san irin inda ya shiga ya fita.
Muƙabala ta kiyowa, ga tsoro malam, ga abin nan farkura da ake cewa. Saboda haka mu kiyaye akan wayannan abubuwa. Sannan ina ba da shawara ta ƙarshe, randa duk wannan bawan Allah zai furta wata kalma wadda ta shafi ahlus sunna, kar ka yadda da abin da ya faɗa sai ka komo gurin ahlus sunnan ka ga me suka faɗa a gaske. Kada ka ɗauki shaidar ahlus sunna daga bakinsa, tunda kun ga yadda yake canja magana, kun ga yadda yake canja magana.
Mutumin da ya
Saboda haka wannan shine kawai a.